Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Mai girma shugaban ƙasar nan fa ka tuna duk sanda ya fitar da bajet talakawa bajewa suke a ƙasa.
Ba ma goyon bayan ka, ba ma tare da kai, saboda jam'iyyar APC ka jawo mata matsalar da sai dai wani ikon Allah.
Ɗan sarki jikan sarki mai girma Abdullahi Abbas sawun giwa ya take na raƙumi.
To wasu abubuwan da dama wanda muke jin hankalin shi Aban Ibrahim Shata kai, Allah isa ya zo ya mana su.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin hangen dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin siyasa hangen dala, shirin da kan nazarci al'amuran shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasar dogaro da sashi na 39 na kundin tafikar da ƙasa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai gabatar da daftarin kasafin kuɗin baɗi a wannan Alhamis a gaban gamayyar majalisun dokokin ƙasa. Hakan dai na kunshe ne cikin wata takarda da mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasa Sanata Ovie Omo Agege ya karanta a yayin zaman majalisar na wannan Talata. Ta cikin takardar dai shugaba Buhari ya ce akwai wasu sauye-sauye da za a samu a cikin kasafin na baɗi, ciki kuwa har da sabuwar dokar nan ta man fetur, inda majalisar ta buƙaci kwamitin da ke kula da harkokin kuɗi wajen gaggauta yin taza da tsifa kan wannan batu, tare da gabatar da rahotonsa a gobe Laraba gabanin zuwan shugaban ƙasa Buhari a ranar Alhamis. Haka abin yake a zauren majalisar wakilai, inda shi ma shugaban majalisar Femi Gbajabiamila ya gabatar da wannan takarda ga mambobinta. Sai dai gabanin wannan lokaci, wasu 'yan ƙasar na ganin wai an daɗe ana ruwa amma ƙasa na shanyewa, domin kuwa tun a shekarar 2016 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke gabatar da kasafin, amma har ya zuwa wannan lokaci sauyin ya gaza tabbata. Ko da dai ana sa ran wannan sabon kasafi zai zo da wani sauyi wanda 'yan ƙasar ke muradi. Amma kafin nan, Kwamarar Bello Basi Fage ya yi wa batun duba na tsanaki.
Abu ne mai kyau in har an samu gwamnatin da take yi da gaske kuma take da kumaji na kawo wa al'ummar ta gyara, to al'ummar za su amfana. To amma babban matsalar da take damun gwamnatin shugaba Buhari tun daga shekara ta 2015 har kawo yanzu, abin da yasa kake ganin talakan ƙasa baya amfanar kasafin kuɗi da yake faruwa, a iya fahimta ta abubuwa ne guda uku. Na farko, muna yin kasafin kuɗin da ya fi ƙarfin mu, ya wuce samun mu, sai mu ce za mu ranto kuɗi domin mu supporting ɗin wannan kasafin kuɗin. Sannan kuma wajen biyan shi wannan debt services ɗin wanda ake ce masa kuɗin ruwa, zaka ga kamar ana yin biyan kuɗin daddawar daji ne, ana cin wani kuma ana ƙara biyan wani. Misali, idan ka kalli kasafin kuɗi na shekara ta 2020, an ware naira tiriliyan 2 da biliyan 700 domin a biya kuɗin ruwan da aka ciyo bashi na shekara ta 2019. Sannan a cikin wannan kasafin kuɗin dai za a ciyo bashin naira tiriliyan 2 da biliyan 440 domin a ƙara supporting ɗin wannan kasafin kuɗin. Kaga ai an yi ba a yi ba kenan, domin can an biya kuɗin ruwan bashin tiriliyan 2, nan kuma za a ƙara ciyo bashin tiriliyan 2. Kaga ba yadda za a yi ɗan ƙasa ya kalli abin a zahiri ko ya ji a jikinsa, domin wani kaso mai yawa a cikin kasafin kuɗin ya tafi a biyan bashi kuma an ƙara ciyo wani. Sannan matsala ta biyu, matuƙar za mu rinka funding current expenditure a cikin kasafin kuɗi, wato kuɗin gudanar da gwamnati ya fi kuɗin da za a wahalta wa al'umma, babu yadda za a yi talakan ƙasa ya ji a jikin shi ko ya san ana yi da shi. Kuma in ka kalli tsarin kasafin kuɗin gwamnatin shugaba Buhari, kusan haka ake yi. Kullum kuɗin gudanar da gwamnati ya fi kuɗin da talakan ƙasa zai amfana. Duk wani abu wanda talaka zai ji a jikin shi ya gani a ƙasa, irin kamar titina, kamar ilimi, kamar lafiya, zaka ga cewa in an ciwo bashin baya funding waɗannan abubuwan, yana ƙara funding kuɗin gudanar da gwamnati, kuɗin abinci, kuɗin tafiye-tafiye. Sannan abu na uku, ɗan abin da ake warewa talaka na manyan ayyuka, abin da zai gani a cikin kasafin kuɗin, zaka ga akwai manya-manyan zarge-zarge na cin hanci da rashawa wanda gwamnati ta kasa magance shi. To kaga kusan gabaki ɗaya kasafin kuɗin bayan an jingimo kuɗi da yawa yana funding wannan kuɗin na gudanar da gwamnati ne, ba wai abin da talakan ƙasa zai amfana ba.
Comrade Bello Basi Fage kenan, guda cikin masu nazari kan abin da kaje ya zo a mulkin ƙasa.
Hatta a wurin 'yan jam'iyyar hamayya irin su Sharfaddini Kantin Kwari na cewa mai jiya ta yi ballantana yau kan batun kasafin kuɗin ƙasar da ake gabatarwa.
Duk duniya sun san halin da ake ciki, sun san halin da Najeriya take ciki. Mai girma shugaban ƙasar nan fa tuna yayi na bajan na shekara ta 2016, yayi na 17, yayi na 18, yayi na 19, yayi na 20, yayi na 21. Duk sanda ya fitar da bajet talakawa bajewa suke a ƙasa. Tattalin arziki bajewa yake yi. Ana fito da talauci muraran ga talakawan Najeriya, amma iya isu isu jami'an gwamnati suna cikin walwala da jin daɗi. Ai dan haka mu bajet ɗin mai girma shugaban ƙasa ba ma tunanin zai iya wani abu, domin gwamnati ce da bata san makamar aiki ba. Baka ga ba su san ma me za su yi ba sai mai girma Atiku Abubakar ya ce ku yi kaza sannan za su iya kaza. Gwamnati ce ta zo ba manufa, sai kullun cewa wane ya yaƙe mu, wane mai arziki ne sai mun talauta shi.
Amma Sharfa, tun da ake kasafin kuɗi a mulkin demokuraɗiyya, tun da ake kasafin kuɗi a mulkin demokuraɗiyya ba taɓa yin na jam'iyyar APC ba.
Yau masu kuɗin da talakawan kowa a ƙasa yake. An kuma taɓa shan wahala irin ta jam'iyyar APC?
Ba ka ganin yanayi ne na tattalin arziki ya canja?
Wane yanayi? Su a kan kansu ba sa shan wahala, amma talaka suna ji a jikinsu. Ina so in tabbatar ma yau, gaya min wannan bajet ɗin da na lissafo ma, gaya min wani aiki aka yi ma a yankin arewa, gaya min wani abu suka yi wanda tattalin arziki ya tsaya. Don haka ko su so ko kada su so, lokaci ya kusa ƙarasowa. Yau ina mai tabbatar ma duk wani zagaye da za ka yi ko wata magana da za ka yi, maganar Atikun nan shi za a yi.
Sharfaddini Kantin Kwari kenan, hadimi a gidan Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Sai dai kuma duka waɗannan abubuwa na faruwa a gabar da jam'iyyar APC ke ci gaba da bayyana shirinta na komawa kan kujerar mulkin ƙasa. Daga ciki dai akwai yadda jam'iyyar ta himmatu wajen gudanar da zaɓen shugabancinta. A nan Kano dai tuni mabukata jam'iyyar suka yi nisa wajen bayyana nagarta ko kuma ayyukan da suka aiwatar wa al'umma. Inda a kallo na Musa Zankan Zaitawa ke cewa babu abin da APC ke muradi illa kaiwa ga nasara, amma fa sai jam'iyyar ta angwance da sabon shugaba.
Jam'iyyar nan tana hannun Haruna Doguwa cikin kwanciyar hankali da lumana, aka zo aka ɗauko ta aka ba Audu Saranci. Mu kuma aka ce mu dugunzuma mu bi Audu Saranci, muka ce samina wa dana. A yanzu kuma Audu Saranci ba shi da makiya sai waɗannan wanda suka zo suka goya masa baya. Ba ma goyon bayan ka, ba ma tare da kai, saboda jam'iyyar APC ka jawo mata matsalar da sai dai wani ikon Allah. Kana ina Audu Saranci ya je ya jagoranta antifati a Kiru? Kana ina ya je ya jagoranci inconclusive? Kuma antifati da kake gani haramun ne a jam'iyyance.
Aka ce ku ya 'yan jam'iyyar APC ku kuka yi antifatin.
Mu muka yi antifati ko shine ya antifati? Shine ya ce a je ai antifati. Ai history yana maimaita kansa.
Kana da hujja?
To ai da shugabancin nasa yana da nagarta ba za a ce an zo an yi inconclusive ba. Ko kana kuka ko kana dariya, wallahi sai ka sauka da kan kujerar nan.
Idan kuma shi ya samu nasara fa?
Baya tare da nasara Audu Taranci. Kai wannan kwamishinan dan gangancin gangan, wai za su ɗauko ka, wai za su ɗora ka a gwamna. Muna sauraron ka. Wallahi mutukar ba Barau ba ne ba akan kujerar nan, sai mun yi fata-fata da APC. Ba ma tare da tsagin da ba sa taimakon al'umma. Baba Ganduje, take note, wallahi be careful. Waɗannan da kake ganin su za su baka matsala. Incomplete za mun samu ilimi yanzu a inconclusive, yanzu incomplete muke tsoro kar ta zo. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama. Magaji Musa Gausu, ka fito takara ko kana so ko baka so. PRO za ka tsaya mana a jam'iyyar nan tamu ta APC. Dama ba mu san PRO ba a baya. Shi kadai yake rawar sa yake tsallan su Audu Taranci. Dan haka ka cancanta, marayu na jihar Kano suna yi maka addu'a. Muna tare da kai dubu bisa dubu, kuma jam'iyyar APC irin ka ake buƙata.
Yana da nagartar da za a zaɓe shi a matsayin mai magana da yawun jam'iyyar APC?
Ya zaka ce yana da nagarta? Magaji Musa Gausu fa sai da ya SA na lokacin Malam Ibrahim Shekarau mai daraja.
Musa Zankan Zaitawa kenan, wanda bayan fitarsa ne sai ga Honorable Bashir Salisu Gwangwazo na faɗin tuna baya shine roƙo a zaɓen shugabancin jam'iyyar APC Kanan.
Muna godiya ga Allah, muna gode wa kafatan 'yan jihar Kano gabaki ɗaya da suka fito suka jaddada goyon bayan su ga mai girma ɗan sarki jikan sarki mai girma Abdullahi Abbas Sawun Giwa ya take na raƙumi. Mai
Ai ta ka ce ma ba ku cancanta ma a tsaye da ku takara ba.
Ina gaya ma, waye gaya maka? Mai girma ɗan sarki jikan sarki Hajiya Gwaggo uwar marayu ta jihar Kano shi take yi, mai girma Baba Kadimul Islama shi yake yi, jabbal kalar ranar 16 ga wata. Ba ma tsoron kowaye kai a jihar Kano ka fito wannan takarar, ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Mai girma Abdullahi Abbas ya ci zaɓe ya koma. Yan baran baran taku ta ƙare, ba ku ba kujera, kun yi baɗin baɗilahu, ba za a zaɓe ku ba 2023 kun ci taliyar ƙarshe, ba sanata ba gamna.
An ce irin waɗannan kalaman da kuke fa ba sa yi wa 'ya'yan jam'iyyar APC daɗi.
Ai dama ba ma so.
So su yi wa waɗannan 'yan baran-baran ɗin daɗi. Duk wani ɗan baran-baran ba ma so irin wannan maganganun namu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, 'yan gargajiyar gandujiya, 'ya'yan gidan ɗan sarki jikan sarki, horon ɗan sarki jikan sarki PDP. Ina gaya muku, in za ku tawo ku yi arin gizo, ku tawo ku yi gurguzu, ku tawo jam'iyyar mu ta APC, ku tawo ga baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin mai girma ɗan sarki jikan sarki.
Aka ce ka ji da rigima da take cikin gidanka ba ka tsallaka zuwa jam'iyyar PDP ba.
Da Allah, wata rigima take cikin gidanmu?
Gashi nan kana fito da ita?
Wannan dama na gode wa mai girma Fa'iza Alfindiki. Fa'iza Alfindiki, muna gode maka. Kwamishinan yaɗa labarai, muna godiya. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Kale Isa Fiso, jarumi Jangwarzo, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Honorable Bashir Salisu Gwangwazo na waɗannan kalamai a daidai lokacin da shi ma Mansur Haruna Ɗandago, shugaban ƙungiyar Ganduje Gawuna, ke jaddada mubaya'ar su ga Honorable Abdullahi Abbas a ci gaba da ɗorawa jagorancin APC Kano.
A madadin shugabanni da membobi na wannan ƙungiya ta Ganduje Gawuna Ambassadors Local Government 44 da mazaɓu, muna mika cikakken goyon bayan mu ga mai girma shugaban jam'iyyar mu, dan sarki jikan sarki, Alhaji Abdullahi Abbas, matsayin sa na shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda muke sa rai nan ba daɗe ba za a yi zaɓe ya ɗare wannan kujera mai albarka ta shugabancin jam'iyyar APC, kasancewarsa bakaniken jam'iyyar APC kuma shugaba zakakuri tsayayye wanda yake tsayawa ya aikin jam'iyya kamar yadda ya kamata. To wannan ƙungiya ta yi masa fatan alkhairi da tabbatar da cewa za mu tabbatar mu ba da iya gudunmawar mu wajen ganin ya tabbata cikakken zababben shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano wanda za a yi nan zaɓe ba daɗewa ba. Haka kuma shugaba tsayayye wanda yake bawa mai girma gwamnan jihar Kano goyon baya, yake bawa mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano goyon baya wajen ganin cewar jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Kano ta samu nasarar duk da ta kamata. Wannan ta sa wannan ƙungiya ta mai albarka ƙarƙashin jagoranci na muke tabbatarwa da wannan jam'iyya ta mai albarka za mu ba da gudunmawa duk da ta kamata Abdullahi Abbas ya zama zababben shugaban jam'iyya nan ba daɗewa ba. Mu ne masa fatan alkhairi, mu ne wa al'ummar jihar Kano yan jam'iyyar APC fatan alkhairi da tabbatarwa da cewa mai girma Abdullahi Abbas ya zama shugaban jam'iyya. Ko muna yi wa mai girma gwamnan jihar Kano fatan alkhairi bisa aikata aikata da ƙoƙari da yake gurin ganin ya saita wannan jihar Kano ta mu, an samu nasarori da ci gaba a wannan jihar ta mu. Alhamdulillah, muna fatan alkhairi.
Mansur Haruna Ɗandago, shugaban ƙungiyar Ganduje Gawuna a jam'iyyar APC. To sai dai a wurin wasu 'yan jam'iyyar irin su Sadiya Dauda Icen Kabari, cewa take sanya Amadu Haruna Zago a shugabancin APC Kano ita ce hanya ɗaya tilo wajen kai jam'iyyar garin muna fata.
Wa kuke so ya zama muku shugaban jam'iyya ya maburgi? Wa kuke so? Dan Zago shine alheri. Dan Zago ba zai fito maka zage-zage ba. Dan Zago ya san Allah shine mai ba da mulki, shi bai ce lalle ko da tsiya-tsiya ba. Abdullahi Abbas ba ma son ka ba ne, wannan hurucin da kake faɗa shi yake bata ma shugaban ƙasar maburgi rai. Sai sa ba za mu yi ka ba, a canza ka.
Amma ana ganin cewa kamar shi Abdullahi Abbas ya fi wancan gwanin naki cancanta.
Ina dan Zago no go back, mutum ne cikakke. Zago aƙida, akidarsa tana zuciyarsa.
Ba kya gani yana tattare da ƙalubale, musamman yadda zai karɓi wannan kujera?
Ba ni ƙalubale tun da ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka kula, dan Zago baya wannan magana zage zage. Kuma ga babban sako, wannan ƙararrawan nan ba birki. Na ɗauko Mariya daga Bunkure. Na ɗauko Mariya daga Bunkure, na ɗaura ta kan wannan keken. Kin amfana, 'yan Bunkure ba su amfana ba. Yanzu da ka gan baka gamu da gangan kuwan mu ba.
Mutum nawa kika taɓa alli da su?
Kaga ina da Chibisko, ina da Baba Kafinta. Wannan malaman ba za mu ƙara yin ki ba. Wannan ubangidan nan nawa wanda yanzu ya tafi Saudiya, inda ba shi yan midiyan ba za ku ci abinci ba, billahi lazi la ila illa huwa. Gashi ne yanzu abun kure makarantu yake ana rihi da masallaci. Wannan bawan Allah da ya tafi Maka, ko gawansa ne a kwance ya fi wannan tabun kuren. Na ɗaura ta kan keke mai rai.
Sadiya Dauda Icen Kabari kenan, shugaban ƙungiyar maburgi ta ƙasa a jam'iyyar APC. Idan kuwa muka yi ratse a ci gaba da aikin ilimi kyauta kuma dole da gwamnatin Kano ke yi, a wannan rana dai an jiyo Malam Inuwa Waya na kewayen bayar da tallafin karatu ga makarantun firamare da na sakandaren ƙananan hukumomi 44, kuma an jiyo shi a makarantar sakandaren Shahuci na gabatar da jawabi.
Ya kamata mu taimaka wa gwamnati, musamman idan gwamnati ta fito da abubuwa masu kyau irin wadda gwamnatin Khadimul Islam take fito da su. Wannan tsari na ba da ilimi kyauta tsari ne wanda zai sa yaranmu na Kano su ci gaba, su fita daga jagaliyanci, Su fita daga cikin daba kuma su fita daga cikin zaman banza. Kuma har ila yau ina miƙa godiya da gwamnatin Kano da ta ba mu daman mu zo mu ƙaddamar da wannan raba littattafan da makarantu na firamare da kuma na sakandare a duk faɗin Kano. Insha Allahu duk wata makaranta da take faɗin Kano a cikin ƙananan hukumomin nan 44 sai sun ji ɗuriyar wannan littafin. Yanzu aka fara.
Kammala jawabin Malam Inuwa Waya ke da wuya, sai shugaban makarantar ta Shahuci Malam Sani Garba Mika'il ya yi jawabin godiya.
Wannan rana rana ce ta farin ciki da jin daɗi, kuma rana ce da muke son in Allah ya yarda tarihinta zai maimaitu, saboda fatan da muke yi wannan bawan Allah wanda yake ganin irin abubuwan da mai girma gwamna yake yi, ya ga ya kamata a ce shi ma ya yi ƙoƙarin ya ɗora akan ba da ilimi kyauta, kuma dolan ta zama ta dole. Abin da yasa nace dolan ta zama ta dole, na tabbata idan Allah ya yarda, idan lokaci yayi, abubuwa na duniya za su dan saisaita, za a daɗa samun ci gaban tattalin arzikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Dama mai kamar ya je shi ake aika. Malam Inuwa Waya mutum ne wanda yake attajiri kuma babban mutum, kuma alhamdulillah ni a babban alfahari na ma da ya zama ni headmaster sa ne. Kuma na tabbata in Allah ya yarda kafin arziki in yana gidanku, kafin ya shiga gidan wani, a gidanku zai fara tabbata. Kuma mune masa fatan alkhairi, muna fata in Allah ya yarda inda yake da wannan niyya ta alkhairi, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ta tabbata, ya zama gwamna. A to kuma ni yanzu me zan ce na zama kenan? Mala ya ce likafa, likafa ta ci gaba. Ai ni kaina wannan din ma tashin likafa ne da ni aka fara. Gabaki ɗayan local government ɗin da suke jihar nan, ya ce in Allah ya yarda kowace makaranta sai wannan littafi ya bayyana ciki. To ni aka fara da ni nan, kuma da ni za a duk abin da za a ɗora da kan makaranta ta za a ɗora shi.
Malam Sani Garba Mika'ilu, shugaban makarantar sakandaren Shahuce da ke karamar hukumar birni. Wala Allah kuma irin hakan ce ta sanya matashi musu bawu ciranci ke godiya ga masu ruwa da tsaki na gwamnatin APC Kano bisa ɗaga likafar Aminu Black Gwale daga SA zuwa babban mataimaki ga gwamnatin Kano.
Aminu Black in ba a sani ba shine dodon makiya mai girma da gwamna.
Ta ina ya zama dodon makiya?
Ai ko wancan sanatan dan ba ƙara da ya ji murya Aminu Black gaban sa sai ya faɗi. Aminu Black shine dodon makiya matan mai girma da gwamna. Shine dodon makiya ɗan sarki. Shine dodon makiya komanda Murtala Sulangaro yaƙi sai da komanda. Kuma ina kira ga waɗannan mutane ku ƙara riƙe Aminu Black Gwale 100% domin zai iya rasa kome akan kare mutuncin ku. Kuma Aminu Black ka ci gaba da tsorata wancan sanata ɗan ba ƙara. In Allah ya yarda za ka yi goma babu, ba sanata, babu gwamna, ba kayan aiki.
Kar fa ka manta siyasa ba ta da masoyi na dindindin. Da fa tafiyar gidan wancan sanatan aka
To yanzu in kana ɓanna sai ka tabbata ɓanna. Daidai bane.
Wata barna akai.
To a yanzu shi yanzu daidai ne matar mai girma gwamna daga magana a jiran mata.
Ai duk faɗe kuke yi.
Gwamnan nan dan sun raina gwamnan, kuma ina tabbatar maka sai an zare ma sha'awar siyasa.
Kamar yadda aka zare muku sha'awar siyasa, musamman yadda yanzu aka ba ku aka tabusa cikin jami'a.
Billahi lazi sanata dan ba ƙara da wancan da dan gwangwan din na gabar da binni wanda ba dan haƙurin mai girma gwamna ba yau in ya zo a kama ka wallahi haka maka zai.
Kai ma turo ka kai ka zo ka kalubalanci wannan sanatan kenan.
A'a, kalubalanta dan an ce ya daina turo mutane suna zagi mutane.
Musbahu Ciranci ɗan siyasa a tafiyar Gandujiya. Idan kuwa muka sake yi wa ƙaramar hukumar birni kome, an jiyo Halliru Man Sharaɗa na wasu kalamai yayin wata ziyara da suka kai wa Honorable Faruku Malami wurin aikin titi da wakilin yankin Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ke aiwatarwa a unguwar Sharaɗar.
To muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana mai albarka, domin rana ce wacce muka yi ta uzunta sama da shekara 20 ana neman wannan hanyar. Amma tsawon wannan lokacin ba a samu wani wanda ya tsaya kai da fata ba domin a yi aikin nan a yaye mutane wannan bakin cikin sai jagora shi Aban Ibrahim Sharaɗa. Wannan abun abu ne na farin ciki mutanen Kano Municipal, kuma wannan ba titi bane wanda an yi shi kawai za a taka a huce da sauransu. A titi ne wanda hatta da tattalin arzikin jihar Kano musamman na ƙaramar hukumar birni sai ya ƙaru. Titi ne da gwamnatin jihar Kano ta kasa yi mana, ta dinga saka shi a cikin budget tsawon wajen shekara 7 ana sa shi a cikin budget, amma ba mu san inda ake baje wannan budget din ba. Saboda haka muna yin godiya ga Allah, muna ƙara miƙa godiyarmu kuma dukkanin mutanen da suka zo su zo su taya mu wannan murna na wannan abun, to muna gode musu. Kuma a baya akwai mutane waɗanda suka riƙa kalubalantar shi Aban Ibrahim Sharaɗa, musamman tsohon mai magana da yawun TETFund, ba irin challenges.
Ɗin da ba su riƙa turo yara ba akan wannan maganar titin. Saboda haka tsohon mai magana da yawun TETFund kuma tsohon mai magana da yawun yaron Karota. Saboda haka wannan titi mu alhamdulillahi mun gode Allah, mun ji daɗi yadda Allah ya tabbatar mana da wannan titin, kuma wannan titin shine titin da ya gagari kwandila. Ina tabbatar muku cewa wannan titi mutane suna yin farin ciki, kuma mun gode, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Halin Roman Sharaɗa kenan, wanda bayan kammala nasa jawabin shi ma matashi Bello Musa Naira ya yi nasa jawabin.
Kowa ya san ni a cikin adawa da Honorable Shaban Sharaɗa akan wannan titi na auren wanki, sai da ne shekara ɗaya a rediyo ina adawa akan wannan titi. To mu ci gaban Sharaɗa da al'ummar ƙaramar hukumar birni a gaban mu, muna godiya bisa wannan aiki da ɗan majalisar tarayya wakiltar ƙaramar hukumar birni da kewaye ya zo zai mana aiki. A madadin kafatanin waɗanda muke tare da su 'yan gwagwarmaya masoyan Sharaɗa da ci gaban al'ummar garin Sharaɗa, muna godiya irin su Abban Amada, duk gashi muna tare da su, muna godiya. Allah ya saka mu da mafificin alkhairi, Allah ya ji kan malam, Allah ya ƙara hajjiya lafiya. Sharaɗa ce a gaban mu.
Ina batun adawa da ake yi da a baya?
To ai mu siyasar mu har kullum muna faɗa, muna siyasa ne mai ma'ana, ba siyasa ta cin mutuncin al'umma ba, ba siyasa ta jahilci ba. Muna da ilimi, muna da siyasa, muna kasuwanci, kuma muna ta ci gaban al'umma. Dan haka ba ma layin siyasa tsakanin mu da wani, amma idan yayi abin alkhairi za mu zo mu faɗa. Isa muka zo a gaban mu a kaddamar da wannan aiki na titi, kuma muna godiya ga Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan titi na hauran wanki zuwa kwanar kasuwa zuwa ya Rano da ya zo ya kaddamar da shi, za a yi mana shi. To wasu abubuwan da dama wanda muke jan hankalin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kai, Allah ya sa ya zo ya mana su. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka mai fitin alkhairi.
Bello Musa Naira kenan a APC ƙaramar hukumar birni, kuma da haka za mu je ga kalaman shugaban hukumar Karota Honorable Baffa Babba Dan Agundi yayin wata ziyara da tawagar yaƙin neman zaɓen Honorable S a ruwa suka kai masa a matsayin PR1 jam'iyyar APC Kano.
Magana ta ba mai yawa bace, sai dai ina zaton in Allah ya sa ta je kunnuwan waɗanda hakkin al'amuran suke gurinsu, su ma za ta yi taimaka wajen dubawa da ɗaukar mataki da ya dace akan sa ka a wannan matsayi na jam'iyyar mu ta APC. Ko shakka babu a yanzu dai waɗanda suka garo buƙatu na wannan kujera ban ga wanda ya fi ka cancanta ba. Kuma ko shakka babu idan an saka ka za ka ba da gudunmowa da gwamnatinmu ta APC ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da jam'iyyar mu ta APC ƙarƙashin Alhaji Abdullahi Abbas, za ka ba da gudunmowar da za a ji daɗi kuma za a ga cewa an yi zaɓen da ya dace. Kuma ina fata Allah ya sa hakan ta kasance, kuma Allah ya sa al'amarin ya zama cikin nasara. Ina fatan Allah ya mai da kai gida lafiya tare da 'yan tawagarka, Allah kuma ya ba waɗanda suke da hurumi da ikon ɗaukar wannan mataki su ɗauki matakin da ya dace a wajen saka ka a matsayin PRO na wannan jam'iyya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Shugaban hukumar Karota kenan Honorable Baffa Babba Dan Agundi. To amma kalaman Comrade Awwalu Soja Sani Mai Nage shigowa ya da yin wani kira ga masu ruwa da tsakin jihar Kano.
Na yi kira wa elders na jihar Kano, duk da a baya mai girma gwamna ya kira su dattawan Wukari, haƙuri za su yi. Wannan matsalar ba magana ce ta siyasa ba, magana ce wadda za ta zubar da darajar jihar Kano. Abu ne wanda ba a saba gani ba a ce ɗa ya yi ƙarar babarsa, ballantana kuma ɗan na gwamna, matar ta gwamna, kuma a jihar Kano. So mu wannan abin zai taɓa mutuncin mu, zai taɓa darajar mu. Wannan dalilin na ga ya kamata a kira irin su Alhaji Bashir Tofa, irin su Alhaji Aminu Ɗantata, da irin kamar shugaban kwamitin shugaban majalisar malamai shine Malam Ibrahim Khalil, da manya-manyan mutane musamman sarkin Kano mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, da sarkin Bichi mai martaba Alhaji Nasiru Ado Bayero, da sauran manya-manyan mutane waɗanda ya kamata su shigo. Wato kuma za amfani da wannan gaba na yi kira ga jagoran siyasa ko in ce gausin siyasa na wannan zamanin, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni ina roƙonsa da wannan tafiyar da ake ciki, akwai wasu furci da i a baya wanda abin yana da alaka da irin wannan furcin, yana ganin kamar an cutar da shi, yake neman Allah ya masa sakayya. So irin wayannan abubuwan su ne za su iya haifar da wayannan matsalolin ni a tunanina. So zan so mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi haƙuri ya yafe irin wayannan abubuwan da suka gabata.
Awwalu Soja Sani Mai Nage kenan a PDP Kwankwasiya.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala a madadin abokan aiki Abdulkadir Yusuf Gwarza da Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.